Ya aka yi?
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Wayar ka nake gane abin da yake nufi ba.
Waya.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
A tsaya, tsaya, tsaya. Gashi.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Ke! Ki tsaya bakin ki, ki miƙo abin da yake hannunki, kar ki sa ni fusata. Ba mu wayarki. Miƙo min wayarki. Ba su, ba su, kan su cutar da ke. Ta bayar, ta bayar.
Kallo na kake dan ka gane ni? Za mu haɗu.
Rubbish.
Sir.
AC, ina tunanin ka yake lokacin da nake gaya maka cewa a je a yi amfani da hanyoyi na ilimi da ƙwarewa domin a gano wanda suke da hannu akan wannan al'amarin? Ina tunanin ka yake lokacin da nake gaya maka a yi amfani da basic security knowledge?
Wannan case ɗin da kake gani celebrity case ne. Duniya ta ko'ina ta sa mana ido a kai. Kafafen yaɗa labarai da 'yan jaridu sun mana cikar saburi a cikinsa. Babban abin tashin hankalin da abin mamaki ta yadda labarin ya yaɗu cikin al'umma.
One more again, in the latest series is trying to educate people to avoid criminal and criminality in a society, and also share more light to important obscurity agency in a society, to promote community policy system, to promote non-custodial measures among others, such as community service, parole prevention, Anti-Daba.
Reza tana nan?
Reza kuma? Wace ce Reza?
Ina so ki kira min Siyama Reza yanzu a wayarki.
Duk garin nan ba ni da ƙawar da ta wuce Siyama Reza.
Ni a ganin ya kamata mu gano wace ce yarinya, sannan kuma da wa take mu'amala. A ƙarshe mu yi ƙoƙari mu gano halayyanta da na ƙawayenta.
Double Level Production present Anti-Daba.
Baiwa Allah.
Hukumar 'yan sanda fa kika ce.
Hajiya kenan, ai wannan ba abun tashin hankali ba ne.
Kan ya nuna cewa Siyama tana hukumar bincike ta Antidaba kenan. Kana nufin ba ku san Reza tana sashin bincike na Antidaba ba?
To ya aka yi kika san cewar tana wannan sashin?
Zuwa gaba za ki san ni waye, ni na sani.
Lokacin da kwamishina suke tare da Siyama Reza, akwai wanda ya gansu ne sanda suka yi canjin namba, ko kuma ya gaya wani ne?
Ya gaya min cewa babu wanda ya gansu.
Oga, ya aka 'yan jarida suka samu labari da sauri haka?
Ba ku gane ba ne, wato wani babban kamu na samu.
Wannan shine ya fi komai matuƙar muhimmanci. 'Yan mata, ya sunanki?
Sunana Siyama Samba.
Wai ya kuke ne da wannan alhajin da aka muku ƙwace tare?
Saurayina ne, kuma cewa ya zai aure ni.
Siyama, yaushe kuka fara haɗuwa da alhajin nan ne?
Mun haɗu da shi ranar Lahadi a wurin bikin ƙawata da ta yi.
To amma ya aka ya gane gidanku?
Kwatance na mishi a waya.
Menene alaƙar ku da Siyama Reza?
Ƙawata ce, duk abin da take aikatawa babu ni a ciki.
Amma me kika sani akan wannan magana?
Gaskiyar magana ta da ita ta ƙarshe a wajen bikina, ta ce min ta yi saurayi a cikin abokanan mijina, kuma ya mata alƙawarin zai je gidansu zance. Wannan shine ƙarshen magana ta da Siyama.
Amma kafin mu ce komai, zan so ka ba mu ɗan takaitaccen tarihinka.
Ni haifaffen garin nan ne, sannan kuma na yi makaranta daga firamare har zuwa university, inda na yi digiri na a fannin psychology.
To amma menene alaƙarka da kwamishinan 'yan sanda?
Eh, abokina ne tun a jami'a.
Duk da dai ƙwacen ba shi ne abin da ya fi damuna ba, yadda aka san wannan abin a cikin ƙanƙanin lokaci shi ya fi ɗaga min hankali.
Na karanta jawabinki, ma'ana statement ɗinki, kuma na ji duk abin da kika zayyano. Tare da abokanan harƙallarki tun daga kan Walgaram, Gundumi da Alanda, har zuwa kan Tenten da yaransa.
Story, the team of security expert led by Detective Awal Bala Dreaming Ear. Produced by Abubakar Dan Alaji, Executive Producer, Care for Solution Security Consultancy Company. Directed by Jazuli M. Zango. Subscribe in our YouTube channel, Anti-Daba TV.
Baby na aka yi ne?
Lafiya. Sweetie.
Yau kin yi kyau sosai over.
Allah.
Wannan yan shirya haka ai.
Sauran sati ɗaya ina murna. Daɗi nake ji wallahi.
Ai na fi ki jin daɗi. Ni yanzu haka akan target nake. Wallahi kuwa.
Ai in aka yi bikin nan.
Eh.
Abin da zan maka. Wayo.
Me da me zaki mun?
Gadon mu sai an saka mishi wannan a kasan a ƙarƙashin shi.
Dutse ko
Za a saka dutse, eh, a mishi balance.
Saboda kai ya karye?
Saboda kar ya karye.
To dan ba za mu dinga yi?
Ai dambe ma mai sauƙi ne. Abin da za mu yi. Abin da zan maka. Sweetie.
Dan gaya mun
Sweetie, kaga gashin kan nan? Sannan ta abin da zan yi zai zo yana ja har ƙasa.
Ƙara mun gashi zaki akai?
A'a, ina, ai lokacin da na gama sarrafa ka.
Na ji gal wallahi.
Wallahi sweetie, sai sauran sati ɗaya cak.
Kai, da to in dai zaki mun baby, to yanzu a dan duba mun mana tunda saura sati ɗaya. Kin tabbatar da auren naki zan yi.
Da gaske.
Dan Allah mu je ko faka faka ko minti 5 ne tunda akwai hotel a nan kusa.
Ko?
In mana to. Dan duba mun ko jajjaga ne a muku.
Ba za ka dai ƙyale ni ba, ba za ka dai share ni ko ba za ka ki auren ba dai ko?
A haba, saura sati ɗaya aure na kawo komai har akwati na kawo, ya zan share.
Fa.
Haba da Allah, ya zan share ki. Ai zan ji yadda abun yake ne in ya so kin ga.
Ni testing kenan. To ba matsala, bari duba ko babana ya fita.
Ke gaba da shi da Allah, ba zai gaba.
Ka san wannan tsohon takura ne da shi.
A ba tsoho.
Yana da shigar rayuwa, duk da cewa na ya kwantai maimakon matin da ka zo kana so ka rufa min asiri.
Shi ne ai.
Gashi nan duka ko ta ina.
Tunda ai ko mota zaka siya ba sai kai testing ba.
Shi ne ɗin ai takalmi na nan.
In zaka siya ba ka ɗin na ba.
Kawai mu je mu yi testing.
Mu je mu yi testing.
Zo mu
Kai kai kai.